Bismillahirrahmanirrahim. Bazawara ce. Babi na 14. Nan 'yan sanda suka buƙaci ganin halin da Hajiya Sailuba take ciki. Ba musu Alhaji ya shige gaba suka rufa masa baya. Sai dai suna shiga dukansu suka dinga rige-rigen toshe hanci. Alhaji shi ma hanci toshe ya ce, yanzu kun tabbatar da halin da take ciki ko? Tun daga lokacin da suka yi accident ta zama haka. Nan Alhaji ya kalli Hajiya Sailuba ya ce, ki faɗa musu inda ƙawarki take wacce kika je har gida kika ɗauke ta kuka fita. Hajiya Sailuba ta ɗago ido tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Hawaye ne ya shiga sintiri a kumatunta sannan ta ce, Allah ya yi mata rasuwa tun lokacin da muka yi accident, tana asibitin Gezawa sun ajiye gawarta a can. Ɗanta Yahuza na jin hakan ya fashe da kuka yana cewa, shi kenan kin kashe mana uwa, wallahi ba za mu yarda ba. A sukwane ya yo kan Hajiya Sailuba inda da ƙyar aka ci nasarar riƙe shi aka yo waje da shi. Nan ya dinga ihu yana ƙoƙarin ƙwacewa ya koma cikin ɗakin. Tsawar da shugaban 'yan sandan ya daka masa yana cewa kana da shaidar ita ce ta kashe maka uwa ne? Sannan in kana da shaida ka jira mu fara zuwa asibitin a tabbatar da hakan. Sannan sai ka fara shirin ɗaukar mataki. Su Hajiya Magajiya sosai suka shiga tashin hankali. Kowanne cikin zuciyarsa yana faɗin, ita Sailuba mai ya haɗa ta da matar har ta ja ta suka tafi wani garin. Bayan fitar su Alhaji Hamza da 'yan sanda, Hajiya Magajiya suka dubi Hajiya Sailuba suka ce, ke meye haɗin ki da matar da ta rasun? Hajiya Sailuba ta yi shiru ba tare da ta furta komai ba. Haushi ne ya kama Hajiya Magajiya ta ce, magana muke miki, amma kin yi shiru. Dama mu ai kin raina mu, tunda sai mijinki na waje kike magana. Hajiya Sailuba cikin kuka ta ce, mun shirya mun je anso maganin da Alhaji zai fasa ƙara aure. A hanyar dawowa muka haɗu da tsautsayi muka yi accident ta rasu. Salati suka shiga yi tare da jinjina halin Hajiya Sailubar. Duk wannan maganganun da suke yi ashe lokacin Alhaji Hamza ya kawo kai zai shigo ya ji suna yi. Shiga cikin falon ya yi yana wa Hajiya Sailuba wani irin kallo. Sannan ya ce, dama an daɗe ana gaya min ke ce kike bin bokaye kike hana ni ƙara aure. Dukansu suka juyo a tsorace suna duban Alhaji Hamza, tare da jin wani nauyinsa lokaci ɗaya. Duban su ya yi a wulaƙance sannan ya ce, kun dai ji da bakinku ita da kanta take cutar da ni, amma kuke gaya min magana kuna ganin kamar ni ne na cutar da ita. Sannan ina so ki faɗa min wacce irin cuta kika sa min a cikin abinci na ci kafin na yafe miki. Hajiya Sailuba ta sa kuka tana cewa don Allah Alhaji ka yafe min na tuba na bi Allah. Alhaji Hamza ya kalle ta rai a ɓace sannan ya ce, kafin na yafe miki dole ki sanar da ni irin abin da kika min in ji. Ai kuwa Hajiya Sailuba take ta shiga zayyana wa Alhaji Hamza duk irin abin da ta yi masa tun lokacin da yake tare da Hanne. Sannan ta ƙara da gaya masa yacce suka yi da boka har kwanciya da ya yi da ita da magungunan da ya ba ta. Ai kuwa tuni Alhaji Hamza ya durƙusa a ƙasa yana salati. Su ma su Hajiya Magajiya suna jin ta ambaci kusantar da boka ya yi mata wanda ta sanadinsa gabanta ke fitar da mugun wari, ai dukansu sai suka ji wani nauyi da kuma kunyar sake kallon Alhaji Hamza. Miƙewa ya ba tare da ya kuma cewa komai ba ya fice daga cikin falon baki ɗaya. A can ɓangaren Hanne kuwa, tattalinta Alhaji Sani yake tamkar ƙwai, musamman yanzu da ta samu ciki kullum suna tare don shirye-shiryen barin ƙasar ma suke. Yau ma kamar kullum, tana falo sai shan waya suke yi da Asabe. Kafin nan suka shiga saka ranar zuwa gidan Hauwa. Hanne na kwance doguwar kujera tana waya gefenta kuma dambun nama ne a roba take ci. Kawai sai ganin mace ta yi a kanta, a tsaye tana jijjiga jiki. Da sauri ta miƙe tare da faɗin subhanallahi. Ai kuwa suka yi ido biyu da Hajiya Mariya tsohuwar matar Alhaji Sani, wacce take a kurkuku aka yanke wa hukuncin shekara 3. Hanne tsaye ta miƙe tana kallon Hajiya Mariya ido cikin ido. Hanne ta aro jarumta ta ce, baiwar Allah mai ya kawo ki gidana? Hajiya Mariya ta tuntsire da dariya sannan ta dubi Hanne ta ce, ke a tunaninki na tafi kenan ba zan dawo ba. Ai tun da na ce ba ki isa ki zauna lafiya da mijina ba, wallahi ba ki isa ba. Don ko rami aka haƙa aka binne ni, wallahi sai na fito don na hana ki rayuwa da mijina. Ai kuwa Hanne ta sa shewa tare da yin tafi ta ce, ba zan yi mamaki ba, ko da aka kai ki gidan yari kin samu taɓin hankali. Ko da yake ashe dama ke ɗin ba mai hankalin ba ce. Ina so ki sani a yanzu Alhaji Sani nawa ne ni kaɗai.
Kuma ba wacce ta isa ta dawo gare sa ko da kuwa hakan zai yi sanadin numfashina. A da da kike iskancin ki ƙyale ki nake, amma a yanzu ba ki da wannan hurumin. Don ni ce matarsa a yanzu, uwar 'ya'yansa. Ina so ki tattara ki fita daga cikin gidana tun kafin na sa a fitar da ke yanzu-yanzun nan. Hajiya Mariya ta dube ta ta ce, "Yarinya yarinya ce, ke ba ki yi mamakin yacce na fito ba? To ki sani tun da har kika ga na fito daga gidan yari ba tare da lokacin fitata ba, to ki kuka da kanki. Don saboda ke na fito, kuma wallahi sai kin koma zawarcinki kamar yacce dama shi ne ya dace da ke." Ta juya za ta fita, Hanne ta yi saurin shan gabanta ta ce, "Zawarci ai Hanne ta yi sallama da shi, sai dai ke Mariya da yanzu za ki fara. Kuma ina so ki sani, ba za ki taɓa samun miji kamar nawa ba. Na gode miki da yadda kika fita kika bar min mijina, wanda daman da ni ya dace. Gidan yari kuwa da kika fito, ina so ki sa a ranki, muddin kika ɗora abin da kika yi aka kai ki, to tabbas wannan lokacin in kin shiga, to ke da fita sai a cikin likkafani. Hajiya Mariya a harzuƙe ta nufo Hanne da niyyar kai mata duka, sai kuwa ji ta an riƙe hannunta ta baya. Juyowar da za ta yi ta ga ɗanta Abdul Kairi, wanda shi ne na fari ya ce, "Ba zan bari ki doki mahaifiyar da ta zama gatanmu ba, a lokacin da kika sa duniya take kallon mu da baƙin fenti, saboda abin da kika aikata." Hajiya Mariya ta yi kasake tana kallon ɗanta na cikinta wai shi ne da gaya mata wannan kalmar haka. Hajiya Sailuba kuka take tana roƙon 'yan uwanta da su taimaka su je su ba wa Alhaji Hamza haƙuri, don yanzu in ya sake ta ba ta san inda za ta nufa ba, tunda iyayenta sun mutu, kuma duk cikin 'yan uwanta ta san ba wanda zai iya riƙonta a halin yanzu. Hajiya Magajiya ta kalle ta ta ce, "Ba wanda zai ba shi haƙuri, don ko ni da nake 'yar uwarki wallahi kin fice min a rai Sailuba, kin ga tafiyata." Tana cewa haka ta fice abinta, sauran ma suka bi bayanta. Hajiya Sailuba ta sa kuka tana duban 'yarta Ummi wacce a gabanta ta faɗi komai. Ummi hawayen idonta ta share ta miƙe ta nufi ɗakinta, don ita ma a yanzu haushin mahaifiyar tata take ji. Hauwa na zaune a falo ta sa kayan da su Hajiya Magajiya suka farfasa mata a gaba, ta yi tagumi. Alhaji Hamza ne ya shigo jiki a sanyaye ya samu waje ya zauna. Duban ta ya yi ya rasa ta inda zai fara ba ta haƙuri, kawai sai ya rungumo ta jikinsa. Ai kuwa ta sa kuka. Rarrashinta ya shiga yi sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, gobe za mu tashi daga wannan gidan za mu koma sabon gidana, kuma zan canza miki komai da suka fasa miki. Sannan ina so don Allah kar ki shaida wa 'yan uwanki wannan abun." Hauwa ta ji daɗin jin maganar barin gidan, don haka sai ya fi mata kwanciyar hankali. Kuma ta yi wa Alhaji Hamza alƙawarin ba za ta sanar da kowa abin da ya faru ba. Yahuza shi da 'yan sanda sun je asibitin Gezawa, ai kuwa sun samu gawar Dillaliya an adana ta ɗakin adana gawarwaki. Sosai Yahuza yake kuka tare da cewa Hajiya Sailuba ita ce wacce ta cuce su, da ta zo har gida ta ɗauko musu mahaifiya ta taho da ita. Nan suka cike wata takarda sannan aka ba su gawar suka taho da ita. Hajiya Mariya sosai ta yi mamakin yacce Abulkairi ya mata. Wato ɗanta na cikinta a yau ya fi son wata shegiya a kan ita. Haka ta fito daga cikin gidan gwiwarta a sanyaye har ta bar gidan. Bayan fitar ta Hanne ta yi wa Abulkairi faɗa a kan abin da ya yi wa mahaifiyar tasa. Buɗar bakinsa sai ya ce, "Anty wallahi Momi ba ta kyautawa. Tun da muka taso ba ta da lokacinmu, koyaushe tana yawo ita da wata ƙawarta. Sannan ga shi tun ina ƙarami nake ganin Momi na sa wa dadinmu wani magani a cikin abinci. Sai yanzu da na yi wayo na gane ashe tana zuba musu maganin da za ta mallake su ne." Hanne ta ce, "Duk da haka Abulkairi mahaifiya daban ce, kar ka ƙara mata irin hakan. A kullum in kai sallah ka yi mata addu'ar shiriya shi ne kawai mafita. Sannan ina so ka shirya ka je ka same ta har gida ka ba ta haƙuri.
Tun da ka ga ta tafi tana fushi da kai." Sosai jikinsa ya yi sanyi nan ya ce, "Shi kenan Anty, zan je anjima, na gode da nasiha." Hanne ta yi murmushi ta ce, "Babu komai, Allah ya yi maka albarka." Bayan kwana 2, Hanne ko da wasa ba ta gaya wa Alhaji Sani fitowar Hajiya Mariya daga gidan yari ba. Yacce ya manta da shafinta a ransa ba ta so ta tuna masa da ita. Duk da ta san saki uku ya yi mata, kuma ko da ba saki uku ba Alhaji Sani ba zai dawo da Hajiya Mariya ba. Yau kwana 2 da dawowar Alhaji Sani daga Dubai. Suna zaune shi da Hanne sai zabga masa shagwaɓa take wai su sai sun fita yawo.
Shi kuwa yana ta mata dariya kawai sai ganin Hajiya Mariya suka yi a saman kansu. Da sauri Alhaji Sani ya miƙe yana cewa, "Baiwar Allah, lafiya, mai ya kawo ki cikin gidana?" Sai a lokacin ya shiga mamakin yaushe aka saki Mariya daga gidan kaso. Wato dai yanzu in kana da kuɗi duk abin da za ka yi a ƙasar nan za ka yi yacce kake so. Muryar Hajiya Mariya ce ta katse shi da cewa, "Kana mamakin yacce na fito ko? Ai ka san waye yayana a Government House. Lokacin da aka min wannan hukuncin ma don ba ya ƙasar nan, kuma yana dawowa ya fito da ni." Sai a lokacin ma Alhaji Sani ya tuna da yayan Hajiya Mariya na hannun damar gwamna ne mai ci a yanzu. Alhaji Sani ya dube ta fuska a haɗe ya ce, "To don kin fito me ya haɗin ki da gidana?" Hajiya Mariya ta yi murmushi sannan ta ce, "Haɗina da gidanka ina da yara a ciki. Sannan kuma kai ma ka san ba zan taɓa haƙura da kai ba tunda kai ɗin nawa ne." Hanne ta tuntsire da dariya sannan ta ce, "Mariya kenan. Ki tsaya a kan yaran naki dai da kika ce. Amma a yanzu Alhaji nawa ne ni kaɗai. Kuma ina so ki sa a ranki zaman ke da Alhaji ko a lahira ba ki da gurbi a wajensa." Hajiya Mariya a fusace ta matso kusa da Hanne tana cewa, "Ƙarya kike yi matsiyaciya. Ke ɗin banza, wallahi ko zan yi yawo tsirara ba zan bar ki a cikin gidan nan ba sai kin fita. Sannan ina so ki sa a ranki, ba ki sami gidan zama ba a nan ɗin ma." Wani gigitaccen mari Alhaji Sani ya tsinka wa Hajiya Mariya tare da nuna mata hanyar waje yana cewa, "Bi hanyar da kika fito tun kafin in canza miki kamanni. Kuma da kike cewa wai ko za ki yi tsirara ba za ki bar ta ta zauna da ni ba, to ai ke dama a tsirarar kike a idon mutane. Don haka ki fice min daga cikin gida ko yanzu in sa a fitar da ke." Hajiya Mariya tun da ya mare ta take riƙe da kuncinta tana kallon sa. Ganin da gaske zai iya mata komai in ba ta gudu ba, ya sa ta fice da gudu tana kuka. Tuni Alhaji Hamza ya maida Hauwa sabon gidansa, duk da bai kai wancan kyau ba, sai dai ya fi wancan tsaruwa. Ci gaba suka yi da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Kuma har yanzu bai yanke wa Hajiya Sailuba hukuncin abin da ta yi ba. Kawai dai ba ya zuwa inda take, sai dai yana ba wa Ummi duk abin da suke buƙata. Kuma har yanzu ba ta daina fitar da warin da ke jikinta ba. Nan Alhaji Hamza ya shiga neman garin da suka je wajen bokan ba tare da kowa ya sani ba. Shi kuwa Yahuza tun da suka sallaci gawar mahaifiyarsa Mairo Dillaliya ya ƙudurta a ransa tabbas sai ya kashe Hajiya Sailuba kamar yacce ta yi sanadin da ya rasa gatansa. Don Mairo Dillaliya ita ce ta lalata Yahuza da shaye-shaye da neman mata. Ga shi ta sangarta shi, kullum cikin ba shi kuɗi take, shi ya sa ba ya sana'ar cas bare as. Hajiya Mariya babu irin nasihar da mahaifiyarta ba ta yi mata ba amma fir ta ƙi ji. Yau ma tana tashi ta fara shirin zuwa gidan Alhaji Sani. To masu saurare, bari mu dakata a nan.